Assalamu alaikum warahmatullah. Tabbas akwai bambanci, wanda wannan bambancin ya bayyana a bayyane ba a ɓoye ba. Babu yadda za a haɗa al'ummar yanzu da ta da. Al'ummar yanzu ta sha bamban da ta da. Wato tafiya na tafiya, al'umma suna ƙara canzawa. Abubuwan da suke faruwa akan abin da ya shafi mu'amalayya ta aure tsakanin jinsin mata da maza ya canza sosai. Sanin kowa ne da babu wadata kamar yanzu, amma kuma akwai amana. Da babu jin daɗi sosai, amma kuma akwai aminci. A da babu kayan alatu wanda za mu iya kira na tsafta ko kuma afwan ba tsafta ba, na garari ko na ƙawa, amma kuma akwai tsafta a da. Da babu kayayyakin girki irin wanda za su sa ƙanshi ya ɗauki hankali kaza, amma ka abincin da ya fi lafiya kuma ya fi taste. Waɗannan wasu abubuwa ne wanda suke canzawa, kuma ba abin da yake canza su sai yanayi. Babu yadda za a yi ya zamanto ka haɗa samarin da da na yanzu, amma dattawan da ɗin har yanzu akwai su. Amma matasan da da matasan yanzu ba za su haɗu ba. Matasan da na dauri can su ne dattawan yanzu. Sun ga shekaran jiya, sun ga jiya, kuma suna ganin yau. Wannan a buɗe abin yake, ina magana ne akan abin da ya shafi wadata da kuma ganin za ka iya. Su kansu samarin yanzu, ko in ce matasan yanzu, sun waye fiye da na da, amma ba warcan dab ba. Da wannan ta baya-baya wadda ba a wuce shekara 30 ba. A lokacin da ake soyayyar gaskiya. Ku fahimce ni, soyayyar gaskiya. Yanzu soyayyar da ake yi akwai ta gaskiyar ba babu ba, amma wallahi tasiri ba ɗanɗanonta ba garɗinta. Yanzu mafi yawa kashi 10, kashi 8 ko 7 ana soyayya ne saboda abin duniya. A da za ka ga saurayi shekara 30 muna raye, mun san yadda aka yi. So za ka ga an yi soyayya, saurayi bai da ko sisi, kuma an buga soyayya Alaji. Kuma in Allah ya ƙaddara za a yi auren, kuma sai ka ga an yi auren. Kuma in Allah da za ka ga Allah ba zai hana shi yadda zai ba, ko 'yan uwa ko ɓangaren da su surukan nasa ko ɓangaren su iyayen nasa ko abokanai, za a san yadda za a yi a samar da sana'a wadda zai iya riƙe wannan baiwar Allah kuma ya ciyar da ita. Wallahi malam, da an yi soyayya, wallahi an ɗanɗana soyayya da, amma yanzu duk ta baki ce. Wallahi baki ne kawai, harshe. A da aka yi soyayya. Wanda suke dan sun san abin da nake faɗa akai, amma yanzu 'yan bana bakwai ba za su gane ba. Na ji wata fira da aka yi da wata budurwa. Ta ban tausayi, na tausaya mata. Haƙiƙa irin wannan soyayyar da take yi ita ce yanzu babu, ko kuma mu ce ta yi sauƙi. Take faɗa da bakinta, ba sa tare da wanda suke tare, amma har yanzu tana son shi. To me yasa ba za ki aure ba? Ta ce ita auren ne take tunani, idan ma ta yi auren tana son wanda ta aura ya zamanto natsuwar zuciyarta ta aminta da shi. To amma har yanzu bata ga wanda idan ta zauna ta aure shi suka tafi ɗakin aure za ta daina tunanin wancan ba. Tana ganin za ta cutar da shi, ba za ta ba shi haƙƙin aure ba. Wannan ita ce soyayya ta Allah. Muna roƙonka Allah don tsarkaken sunayenka, Allah ka haɗa mu da irin waɗannan masoya. Matan su ma Allah ka haɗa su da mazaje masu irin wannan so, so na haƙiƙa na cikin zuciya don Allah. Ba son baki ba, ba son harshe ba, ba son ɗanɗano ba, ba son gani da ido ba, ba son sukari ba, ba son fulawa ba. So na haƙiƙa, ƙauna ta dindindin, wanda sai dai mutu ka raba ko wani jarabawa daga Allah. Allah ka haɗa kowa da irin waɗannan. Ina magana akan abin da ya shafi duk mutumin da a yanzu muka zo muna magana ƙarin aure, ya ce zai ƙara aure, shi ya san kanshi, ya san kuma iyalin shi, Ya san samun shi kuma ya san rashin shi, kuma ya san abin da zai iya, ya san abin da ba zai iya ba. Saboda haka kar ka sake ka cusa kanka akan abin da ba za ka iya ba. Ka san kanka, ba wanda ya san kanka fiye da kai, ba wanda ya san ni fiye da ni. Ni na san kaina, na san halina, na san shige da fice na, na san abin da nake, kuma na san abin da zan iya, kuma na san abin da ba zan iya ba. To maza ku ji tsoron Allah. Duk abin da kake yi akwai lokaci, ba a garaje a harkar rayuwa. Idan muka ce a ƙara aure, a ƙara aure, ba ma magana cewa dole dole sai ka ƙara aure, sai kana da niyya, ai sai kana da hali. Halayen nan sun kashi kashi uku zuwa huɗu. Akwai lafiya a ciki, akwai wadata a ciki, sannan akwai za ka iya riƙewan ko ba za ka iya ba, da ana duba waɗannan. So kamar abin da nake cewa samarin sun bambanta da na da shine a yanzu samarin su kansu sun san, wato ta bakin Bahaushe, afuwan annabi ya faku. Wani cikin shi ma kawai ba zai iya riƙewa ba, to ina zai je ya ɗauko 'yar wasu? Da ne ake ƙarya, a je a buga ƙaryar kuma a zo ya aure ta tashi a ji kunya. Amma yanzu su kansu matasan sun kiyaya, sun lura, sun gane fa yanzu fa komai fa a buɗe yake. Duk abin da mutum zai yi ya sani, abin da mutum zai iya ya sani, abin da mutum ba zai iya ba wallahi mafi yawancin su sun sani. Saboda haka jan kunne ne na haƙiƙa ga maza da muke ta magana, ba rigima muka ce ka je ka jawo ma kanka ba. Kuma sannan a wajen neman ka duba wadda za ka nema. Suka ce Hausawa suka ce daidai ruwa daidai gari. Maganar da ake cewa wai wannan ba zai iya auren wannan ba saboda ta fito gidan sarauta ko ta fito gidan kuɗi ko ta fito gidan a'a. Wannan ni har yanzu ban yadda a wannan bai ga cewa kowa kowace kurwa da garin eh haka ne. Amma so ba ruwan shi da kuɗi, so ba ruwan shi da talauci, so ba ruwan shi da sarauta. Wallahi tallahi in dai ya ta ce tana son ka, wallahi tana son ka. Ko da shushaina ne kai, ya faru a wajajen ku, ku da kuke kallo na, ni na tabbata irin wannan ya faru a wajen ku ba adadi. Yarinya yar mai hali ta ga talaka ta ce kuma shi take so, daga malamin makarantar islamiyya ta ce shi take so, daga waye waye ta ce ga masu kuɗin ta ce ba ta so. Kun san yana faruwa. To so ba ruwan shi da wai dan ka ga sai dai kawai ka ji tsoro ka ganta a katuwar mota ko ka ganta a katon gida ka ce ba za ka kai kanka ba saboda kai baka da shi. Amma ka ɗan taya tayawa ake yi, ta ga halayenka, ta ga yanayinka. Yanzu ba ga 'ya'yan masu kuɗin ba a nan Kaduna akwai matan da suka kira mu a masallaci suka ce mu yi ma iyayensu jan kunne, wai me yasa an ƙi barin su samari su zo wajen su su neme su, su kuma 'ya'yan masu kuɗin ba sa zuwa idan su neme su da abin da suke neman su. Kuma an hana, an sa gate, ba a zuwa a je taɗi ko a ce ana son su saboda mahukunta ne, masu kayan sarki ne. Haka malamin ya tashi a masallacin Juma'a kuma ya sanar da iyayen ga halin da 'ya'yanku suke ciki. An ba su da samari, gashi suna son aure sun kara, amma kuma su waɗanda suke tare da su a guri ɗaya kamar Esther ne haka misali, ba neman su suke ba. Haka shi ma sarki, akwai sarkin da na sani ya auri yar mai bara. So Alaji, so aka ce. Wallahi na san masu kuɗi da yawa maza da suka auri 'ya'yan talakawa ba adadi. Dama wannan kuma abin da ya kamata kenan, ka taimaka. To haka ita ma idan ta ganka tana son ka duk talaucinka, su kuma duk wadatar su, wallahi in ta ganka tana son ka, tana son ka, in dai so ne na hakika. Saboda haka ba mu ce ka je ka yi rigima ba, kar ka je ka rungumo 'yan mutane kai ka san baka da yadda za ka yi da ita, kuma ka san baka da halin riƙe ta. Amma burinmu shine kullum Allah ya wadata kowa, mai ɗaya ya ƙara su zama biyu, mai biyu ya ƙara su zama uku, mai uku ya ƙara su zama huɗu. Ko muke kowane namiji ya hurhuɗu, mu rage mu rage, saboda ga su nan ga su nan muna ta haihuwa, kullum haihuwa muke yi. Allah ka ba mu ikon riƙe su cikin amana da aminci. Muna muku fatan alkhairi, kar a manta da subscribe da sharing da comment. Na ku Shu'aibu Akarami Mai Tilawa TV, ma assalam.